أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 17 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 11 ga watan 12 miladiya ta 2022. Da ikon Allah karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri rahimahullah, mun da kuma magana akan sariyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, wadda mun zo muna magana akan sariya ta Ali bin Abi Talib zuwa ga wani gunki da ake ce gunkin kabilar Tai'in, wadda mun yi magana akan cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ji ya yaƙi garin, ya kamo bayi, wadda a cikin wannan bayin har da kanwar Addi ibn Hatim, wadda shi kuma Addi ibn Hatim da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ka a garin su hari, sai ya gudu ya koma ƙasar Sham, Syria. Da haka musulmai suka kawo ita wannan kanwar Addi din zuwa ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yarwar Addi ibn Hatim. Da aka kawo yarwar Addi ibn Hatim wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kam kamar rangwame mana ya Rasulullah, dan babu wani hidima da ni zan iya yi a rayuwata, ba zan iya wa mutum hidima ba idan yanzu an bashi ni a matsayina na baiwarsa, sannan wadda kuma nake tunanin zai zo ya anshi fansata ya gudu, shi dan wanta Addi ibn Hatim. Ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamin afuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya guji wa Allah da manzo ne. To dai tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam roƙon a karan farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya guji wa Allah da manzo ne. Manzon Allah ya tafi batta. Washe gari ta ƙara roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamin rangwame, ka ƙyale ni, idan hidima za a wa mutum ni ba zan yi wa mutum hidima ba saboda na tsufa sosai, kuma babu wanda zai kawo kuɗin fansata ya fanshe dan mai fansata ya gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata kina ganin ya gudu, yana ganin ya guje wa Allah da manzo ne. A rana na uku ta ƙara roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da fansar ta, ya ce a bata tafiyar ta kawai. To Ali bin Abi Talib yana gefenta sai ya ce mata ki roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki kyautar raƙumai guda biyu, bayan su kuma ya zama labce da kaya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyauta zai baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta roƙe shi ya ce a ɗaura mata raƙumai guda, a haɗa mata raƙumai guda biyu, sannan a lafta mata kaya a bayan wannan raƙuman. To za mu ci da maliki cewa waraja'at ukta Addi ibn Hatim ila akhiha Addi bi Sham. Ita wannan yar uwar Addi ibn Hatim ta koma wajen dan uwanta wanda ya gudu, Addi ibn Hatim sahabi. A nan muna magana kafin ya musulunta ne. To ta koma wajen shi, ta same shi a ƙasar Sham inda ya gudu, yake ganin kamar in ya tafi can ya tsira. Wannan alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sai zanto wata hanya ce da ita kuma ta bi wajen tallan addinin musulunci ma dan uwanta.
Ya riƙe ce masa falamma laqiyatu qalat an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ta da ɗan uwan nata a can ƙasar Syria, sai take cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na zo maka, laqad fa'ala fa'alatan ma kana abuka yaf'aluha. Tace haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa laqad fa'ala fa'alatan, haƙiƙa ka aikata wani abu wadda abbabanka bai kasance yana yi ba. Eh ta ragiban aw rahiban. Tace ni sha da zan baka shine guje-gujen nan da kake ba zai ƙwace ka ba. Ka zo ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai kana mai kwaɗayin yama afuwa ko kuma kana mai tsoronsa, dan duk guje-gujen ka ma watan wata na za ku haɗu. Da ka zo ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai haƙuri, mai rangwame, mai afuwa. Ni ma ga irin goma ta arzikin da ya min, an kamo na matsayin fursunan yaƙi, amma na roƙe shi kwana ɗaya, na roƙe shi kwana biyu, na roƙe shi kwana uku, dukka a cikin roƙo na gaya mishi cewa ba ni da wanda zai zo ya fanshe ni idan ma ba a ba da ni ba, kuma ni nan na tsufa da ba zan yi wa kowa hidima ban an bar ni ma a matsayina na baiwa, ba wanda zan yi wa hidima dan na tsufa. Dan haka na roƙe shi, manzo Allah ya bani afuwa, ya min afuwa cewa in tafi, sannan ya ma haɗa min da raƙumai guda biyu bayan su lafce da kaya. Da ka zo ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma zai maka afuwa. Faja Addi bi ghairi amanin wala kitabin. Addi ibn Hatim ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da wani amincin wani ba, ba tare da wani ya ba shi takarda zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan zaka shigo gari, garin da kai kana cikin wanda ake yaƙa a garin, wannan iya baka amani, wannan iya baka kariya. An gane? To da haka bai zo da wani aminci daga kowa ba, bai zo da takarda daga kowa ba, ya zo hakan shi ne shi kadai. Fa utiya bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa utiya bihi ila darihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi. Da ya zo sama Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya ɗauke shi, bai tsaya da shi ko ina ba. Da yake shi Addi ibn Hatim shugaba ne a cikin mutanensa, musuluntarsa zai iya sa mutane da yawa su musulunta. Na daga cikin siyasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam dinga wa manya-manyan sarakuna da masu mulki, idan kai dinka musulunta to duk na gindinka zaka jawo su musulunta. Wanda kake mulkar su da suke rashin gari za su musulunta da lokacin sun ga babban su ya musulunta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko shi suka zo gidan shi. Falamma jalasa bayna yadayhi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye shi a gaban sa, hamidallah wa athna alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Allah, ya gode wa Allah. Bayan an kawo Addi ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Addi, ma yufirruka, me yasa kake ta wannan guje-gujen? Me yasa kake gudu wannan? Ka gudu ka ji nan, ka gudu ka ji, me yasa kake wannan guje-gujen? Ayfirruka an taqula la ilaha illallah, kana guduwa ne kawai dan kada ka ce babu abun bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, shi saka wannan guje-gujen? Kawai wannan ne matsalar ka? Ka fita kalmar shahada shine ko ba za ka iya ba, gwanda ka dinga ta wannan guje-gujen? Fa hal ta'lam min ilahin siwa Allah, shin kai a sanin ka to yanzu, a iya tunaninka, kana ganin akwai wani abun bautawa bisa dacewa da cancanta kuma bayan Allah? Qala la, ya ce wallahi ya manzo Allah, ni ma na san babu. Allah shi kadai ya cancanta a bautawa, shi kai dace a bautawa, ni ma na san haka. Thumma takallama sa'atan, Annabi sallallahu alaihi wasallam masa wasu bayanai. Thumma qala, manzo Allah sai ya ci gaba da cewa innama tafirru an yuqala, kawai kana gudu ne idan kai ba za ka furta kalmar shahada ba, to kuma kana gujewa ne dan kar ka ji a kunnanka ana cewa Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Wannan kalmar ta Allah madaukin sarki shine mafi girma ita ce baka ƙaunar ji a rayuwarka. Fa hal ta'lamu shay'an akbara min Allah, shin ka san wani abu wadda yafi Allah girma ne? Gaya mun, duk duniya akwai abin da ka sani yafi Allah girma? Qala la, ya ce babu abin da yafi Allah girma, Allah yafi komai girma. Qala, manzo Allah sai ya ce fa innal yahud, Maghdubun alaihim. Kaga su Yahudawa, Allah madaukin sarki ya yi fushi da su. Dalili shine Allah madaukin sarki ya ba su ilimi, ya ba su littafi, ya ba su sani, amma suka take sanin, suka take ilimin, suka yi watsi da duk abin da Allah madaukin sarki ya ba su na alkhairai, suka zaɓi ɗan wani jin daɗin rayuwar duniya kaɗan, suka bar dirin alkhairai ta goma shi za su samu a lahira a cikin gidan aljanna. Yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, da ɗan abin duniya ɗan ƙanƙani suka yadda su sai da ayoyin Allah. Manyan su sun riga sun san gaskiyar annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yasa suka ƙi musulunta shine ganin idan sun musulunta ai mulki zai bar hannunsu, zai dawo hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda za su zo ƙarƙashin manzon Allah ne. Kuɗin da ake tara musu, kuɗin baiko kuma daga ranar waye zai na ba su? Babu, ai ya riga ya yanke. Wannan ɗan kuɗin baikon da suke tarawa yasa suka ƙi musulunta. Shi yasa Allah ya ce ya'rifuna kama ya'rifuna aba'ahum, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam sarai kamar yadda suka san iyayensu, wani wajen kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san iyayen da suka haifa a cikin su sarai, sun san manzo sallallahu alaihi wasallam saboda ababan da suke karantawa a cikin littafin su na at-Taura. Manzo Allah ya ce innan nasara dalun, su kuma nasara kiristoci ta su wannan batattu ne saboda sun gina addinin su ne babu sani babu ilimi. Fa inni hanifun, qala Adi ibn Hatim sai ya ce fa inni hanifin muslim, fa inni hanifun muslimin. Yace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga yanzu ka sheda na karkacewa dukkan wani addini kuma na miƙa wuya na musulunta, na miƙa wuya na musulunta, na bar dukkan wani addini. Fambasada wajhahu farihan, Annabi sallallahu alaihi wasallam atake fuskar manzo sallallahu alaihi wasallam, fambasa wajhahu farhan, atake fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta yalwa, ta yi haske. Manzo Allah yana murna yana fara'a so da Addi ibn Hatim shugaba na wata kabila ya musulunta. Wa amara bihi fa nazala inda rajulin min al-ansar. Manzo Allah sai kira wani sahabi ya ce ku ɗauki Addi ibn Hatim ku tafi da shi ku kai shi gidan wani dan Madinan nan, a can nake so ya zauna har tukunna mu sama mai inda zai zauna. Na aka bashi a matsayin masaukin sa. Waja'ala yati Nabi sallallahu alaihi wasallam tarafa nahar, da aka yakan zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani gabar yini. Da aka a cikin yini akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, yana zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar ilimi. Annabi na nuna mishi ababan addinin musulunci da kuma ababan da suka yi na da na addinin bankaura. Wa fi riwayati Ibn Ishaq, Malik ibn Ishaq an Addi, daga Addi ibn Hatim da kanshi yake ba da labari cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lamma ajlasahu bayna yadayhi fi darihi qala lahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zannar da Addi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban sa, an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo Addi gidan sa, gidan Maki sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya zaunar da Addi ibn Hatim a gaban sa. Qala, manzo Allah sai ya ce ihya Addi ibn Hatim, ya ce ya kai Addi ibn Hatim, alam takun rakusiyan, kai da ba addinin rakusanci kake yi ba? Addinin rakusanci wani addini ne tsakanin addinin Kiristanci da addinin bautan taurari. Da haka an yi mix ɗin addinai guda biyu ne, Kiristanci Kiristanci, bautan taurari bautan taurari, haka aka yi mixin addinai guda biyu su kuma addini guda ɗaya. Kamar yadda a yanzu ma akwai a duniya ai akwai Chris Muslim, shine mutum yana da addini guda biyu, shi Christian ne at the same time kuma shi musulmi at the same time. Ranar Friday zai tafi masallaci a yi sallah, ranar Sunday kuma zai ɗauki baba ya tafi coci. Eh, idan shi tunaninsa wai zai wa Allah wayo ne, idan aka je kiyama idan musulmai ne akan daidai zai tashi a musulmi, idan kuma kristoci ne akan daidai zai tashi a kiristansa. Kaga ya mai da lahira gidansu. To manzala ya ce kai ba rakusiyan ba ne? Qala qultu bala, ya ce ƙwarai ya manzala, ni mai bin addinin rakusanci ne. Qala, manzala sai ce awalam takun tasiru fi qaumika bil mirba'i? Manzala ya ce kai ba ka kasance a baya kana ɗaukewa mutanen ka ɗaya bisa hudun dukiyar ganima an samu ba? Idan aka samu ganima gaba ɗaya sai ya sa a raba ta gida huɗu, sai ya ɗauki kwata shi kaɗai. Duk mayaka a ba su da 3 over 4, Shi kuma zai ɗauki 1 over 4. Qala qultu bala, ya ce ƙwarya manzo Allah, haka nake yi. Qala, annabi sai ya ce fa inna dhalika lam yuhillu laka fi dinik. Manzo Allah ya ce to ai wannan abin da kake yi a addinin naka ma bai halatta gare ka ba. Addinin ka ma wannan abin da kake, addinin ka ma bai yarda wannan abin da kake ba. Qala qultu ajal wallahi, ya ce ƙwarya manzo Allah, wallahi na yadda addini na bai yarda na ba, kawai dai sama da faɗi ne nake yi. Qala hadisi yake cewa araftu annahu nabiyyun mursal. Yace daga lokacin da manzo Allah ya min wannan bayanin kawai na gane cewa annabin Allah ne da Allah ne ya aiko shi. In ba annabi ba, wa ya masa wannan bayanin nawa? Wa ya gaya masa ababen da muke yi na sama da faɗi? Duk ya mun bayanin, na san wahayi aka masa. Ya arifu ma yujhal, ya ce duk abin da wani bai sani ba, to ya manzon Allah gashi duk ya sani, wallahi wannan al'amarin wahayi ne. Daga ne musulunta. Wa fi riwayatin li Ahmad, a riwayar Muslim Imam Ahmad yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya addi, manzo Allah ya ce ya kai addi, aslim taslim, ka musulunta zaka kuɓuta. Waye zai yake ka? Waye zai kashe ka? Ka musulunta. Fa qultu inni min ahli dinin, sai ce ayya manzo Allah, ai in musulunta shiga addinin ka kuma, to ai ni dama ina da addini na. A addinin ka ba addini ba ne? Wanda nake sha ba addini ba ne? Ni na da addini ai. Kaga yana so ya ce nasaranci da yake addinin Allah ne kenan, tunda addinin shi mix of nasara ne da kuma bautan taurari. Da haka ina da addini ai. Qala, annabi sai ce ana a'lamu bidinika minka. Manzala ya ce ni na fika sanin addinin naka, ni na fika sanin addinin ka. Fa qultu anta a'lamu bidini minni? Yace annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ka fi ni kuma sanin addini na? Annabi ya ce sosai ma kuwa, na fika sanin addinin naka. Qala na'am, annabi ce ƙwarai na fika sanin addinin naka. Alasta min ar-rakusiya? Manzala ce kai ba addinin rakusanci kake bi ba? Wa anta ta'kulu min riba'i qaumik? Kai ba kai ba ne kake cin ɗaya bisa wurin dukiyar mutanenka ba? Fa qultu bala, nace ƙwarai ya manzo Allah, wallahi haka ne, addinin rakusanci nake bi, kuma in aka dawo a yaƙi a raba ganima gida huɗu in yi sama da faɗi da ɗaya, haka nake yi. Qala, annabi sai ya ce fa inna hadha la yahillu laka fi dinik. Manzo Allah ya ce ai wannan abin da kake yi a addinin naka ma ba a halatta maka ba. Qala, ade yake cewa falam ya'ud an qalaha fatawada'tu laha. Yace manzo Allah yana faɗin cewa ina ɗauke ɗaya bisa hudun dukiyar mutane na, kawai sai na kaskantar da kai ma addinin musulunci, saboda na san ya faɗa min abin da ba wanda zai sani sai in annabi ne ana masa wahayi. Wa rawal Bukhari an Adi qala, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Adi ibn Hatim yake cewa baina ana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam idza atahu rajulun fashaka ilayhi al-faqa. Yace wata ina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ga wani mutumi ya zo ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kukan talauci da yake fama da shi. Talauci ya gallabe shi, ya riƙe shi kam kam kam, wallahi ya ki sake shi. Ka san shi talauci na Allah madaukin sarki ya masa ƙarfi. Eh, in dai zunzurutun ƙarfi ne, Allah madaukin sarki ya masa wannan baiwa sosai da sosai. In ya riƙe ka, Allah ne kawai zai iya kwatan ka. Eh, dan duk yadda kai ƙoƙari ka so ka ƙwace, wallahi alazim, lokacin da kake ganin kana so ka ƙwace, lokacin ma me kake ƙara fadawa tarkon shi. To da kan yasa ka fo kwana, Allah ne kadai zai ƙwace ka. To Allah ka ƙwace mu. Eh, Baba Salu, kana so? Oh to. Thumma atahu akhar fashaka ilayhi qata'a as-sabil. Wani ya ƙara zuwa ya koka Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai guzurin shi ya yanke. Faqala ya addi. Manzala sai ce ya kai addi, hal ra'aita al-hira? Yace masa ya manzala ya ce mishi ya kai addi, shin ka san garin da ake ce masa Hira? Ka san Hira? Fa in talat bika hayatun. Manzala yake ce masa ya addi, idan har rayuwa ta yi tsawo a gare ka, in har Allah ya baka tsawon rayuwa, falatarayanna azzainata tartahilu min al-hira. Manzala ce da sannu zaka ga mace a cikin keken ɗaukan sarauniya ta taso daga garin Hira hatta ta tsufa bil Ka'abati, har sai ta zo garin Makka ta yi dawafi a jikin ɗakin Allah mai alfarma. La takhafu ahadan illa Allah.
Ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Da sannu zaka gani. Wala in talat bika hayatun, idan kuma rayuwa ta sake tsawo a gare ka, la taftahanna kunuza Kisra. Kafin fa ya musulunta fa, manzo Allah ya ce kai ɗin nan kai zaka buɗe garin Kisra, kai zaka je ka yaƙi Kisra ka buɗe garin. Wala in talat bika hayatun, idan rayuwa ta yi tsawo gare ka, la tarayanna rajula yukhriju mil'a kaffihi, za ka ga mutum ya fito da cikin hannunsa min zahabin aw fidda, na zunzurutun gwalagwalai ko azurfa cikin hannunsa. Yanzu wannan cikin gwal, hannu na gwal, ai ya kai miliyan 100 nawa. Wa yatlubu man yaqbaluhu fala yajid ahadan yaqbaluhu minhu. Yana neman wanda zai karɓa, wanda zai bashi sadaka, wallahi zai nema ya rasa, dan duniya kowa ma mai arziki ne. Za a yi arziki, za a yi wadata lokacin da za a zo maka da miliyan 10 a jaka, a ce Abdulkarimu ga miliyan 10 nan, ka ce ni ma ina da 20 a gida na rasa wanda zan bawa. A Najeriya, to ai duk duniya ne za a samu arzikin ai. Za a zo ma da miliyan 50 a ce ma dan Allah dan Annabi ka taimaka ka rufa min asiri, kamar rana ka taimake ni ka karɓa, sadaka ce na cire, zakka ce, kuɗin ya min yawa, ka ce wallahi ba ni da buƙatar su. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Annabi Isa idan ya sako zai wanzar da adalci, mutane kowa zai wadata, zai fara aiki da shari'ar musulunci, kowa zai wadata. Da haka idan kowa ya wadata, manzala ya ce zaka samu arziki, Allah madaukin sarki zai hankaɗo wa duniya arziki, kuɗi kawai, komai Allah zai sa masa albarka. Za a wayi gari gashi kana da dukiya da arziki amma ka rasa wanda zaka ba, dan kowa ma mai arziki ne. Allah madaukin sarki ya tsara haka ne a wancan lokacin dan duniya ta kusa karewa. In yanzu Allah ya tsara, duk wahala za mu sha. Yasa Allah ya ce la yattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, mu riki sashi a matsayin laborori. Yanzu ina da miliyan, yanzu misali ina da triliyon 5. To na cire kaina, kana da miliyan, kana da triliyon 5. To na kira sunana ya ce akramakallah, kenan na yi son kai da yawa. Eh, kai ma kana da, kowa anan na da triliyan 5 5 5, miliyan 1000 hasso miliyan 1000 sau 1000 har sau 5. In dai kai ba ɗan zalama bane, yana kai shi. To idan kowa na da shi a nan yanzu, yaushe zaka ɗauko wata zakkarka ta miliyan 20 ka ce zaka bani kar an yi mai da ita? Ai inda zan ajiye a gidana ma babu ai. To kai ma haka, kowa zai ɗauko dukiyar shi yana neman wanda zai ba wa ya rasa. Dan Allah yanzu idan da a yanzu Allah ya mana wannan rayuwar, waye zai kwashe ma masai? Waye zai ɗinka ma kaya? Waye zai siyar ma kayan abinci? Waye? Dan abin da ake neman kuɗin dan shi, to kuma kai kuɗin kana da shi ai. Dama ana da a samu kuɗi ne. To ai ka riga ka samu. Na ji wani malam yana ba da labarin wani bawan Allah da suka yi magana da shi. Yace shi yanzu gaba ɗaya arzikinsa da ya tara ya riga ya haƙura, ya bar yayan shi neman kuɗin. Yace dan a yanzu haka yana da kuɗin da ya kai biliyan 80. Biliyan 80. A lokacin shekararsa ta kai 70. Yace da haka ya bar yayan shi neman kuɗin. Su je kawai su ci abinci. Duk shagunan shi da rumfunan shi da komai da hada-hadarsa da kamfanonin ƙasar waje, yayan shi zai su ta yi. Yana zaune sai wani abokin sa ya masa waya. Ya ce mishi ai ya siya wani kamfani a Lagos. Kamfanin ya siya kusan biliyan 100 da ko 50 ne ko 120 ne. Ya ce duk mutumin da zai siya kamfani biliyan 100 da wani abu yana da irin wannan kuɗin a ƙasa. Ya ce ashe shi talaka ne bai sani ba, ya ce neman kuɗi fresh. Ah, to ba ya gane shi talaka ba ne? An gane? To amma a lokacin manzo Allah sai ya cewa duniya za ta yi arziki, za ta yi wadata. Manzo Allah ya ce addi zaka ga lokacin da Allah ya ma tsawon rai, zaka ga lokacin da Allah zai hankaɗo wa duniya arziki, zaka ciro gwal cikin hannunka na gwal, ka zo kana neman ka ba da sadaka, mutum ya ce me zan yi da shi? In kana son ninkin 10 samaniyan zan ɗauko maka haɗa da naka. Ce to ni ma wannan ma ya ne ƙara mun, ka ƙara min nauyi. Haka zai wuce, kowa ya fito da kuɗin sa yana jere, yana neman wanda zai bawa ya rasa. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari.
Na daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi a wannan hadisin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa kuma zaka haɗu da Allah madaukin sarki, zaka haɗu da Allah madaukin sarki. Manzo Allah ya ce tsakaninka da Allah walaysa bainahu wa bainahu tarjuman. Zaka haɗu da Allah madaukin sarki ranar kiyama, Adi ibn Hatim, tsakaninka da Allah babu tafinta, babu wanda zaka yi magana ya fassara wa Allah, ko Allah ya ma magana ya fassara ma. Za ku yi magana da Allah ne baki da baki. Manzo Allah ya ce babu wani mutum a cikin ku face Allah madaukin sarki sai ya masa magana one on one, tsakanin shi da Allah babu ɗan tafinta. Za ka Allah bayani, Allah ya saka cikin wani kunuf, Allah zai kewaye ka da wani abu, daga kai sai Allah, za ku yi magana ba wanda yake ji. Allah zai ce wani ka tuna kai kaza a duniya, lokaci kaza kai kaza, lokaci kaza. Manzo Allah ya ce har sai bawa ya tsammanin annahu qad halaka, ya riga ya mutu. Daga nan sai Allah ya ce kama satartuka fi dunya. Allah ya ce kamar da rufa maka asiri a duniya lokacin da kake yi, yau zan rufa ma asiri kuma zan yafe maka, ka tafi ka je ka shiga aljanna. To manzo Allah yake ga Adi cewa zaka shiga, zaka haɗu da Allah mai sarki ranar kiyama, tsakaninka da shi babu ɗan tafinta. Allah zai tambaye ka, ban turo maka manzo ba? Sai ka ce eh kwal Allah ka turo min. Manzon nan bai isar da saƙo na gare ka ba? Ka ce ƙwarai ya Allah, manzon ka ya isar da saƙonka gare ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam zai juya ya kalli damansa, babu abin da zai na gani a damansa sai jahannama. Zai juya ya kalli hagunsa, babu abin da zai na gani ta farfasa sai jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Addi, ittaqun nar walau bi shiqqi tamratin. Manzo Allah ya ce ka sa garkuwa da shamaki tsakaninka da wutar jahannama, ko da kuwa da gwargwadon abin da bai wuce tsagin dabino ba, ka dinga ba da shi sadaka, Allah madaukin sarki sai ya sa wannan ya zanto garkuwa tsakaninka da jahannama. Alhadis wa fi akhirih, mala ya ce alhadis karashin ne bai kawo shi ne kawo mana. Wa qala Addi, Addi sai ya ce fara'aitu zaina, ya ce na ga ita wannan mace a cikin keken sarautar, tartahilu min alhira, tana yin bulaguro da ƙasa da garin Hira, hatta ta tofa bil Ka'aba, har sai ta je ta yi dawafi a ɗakin Allah. Yace wannan da ido na kan na mutu na gani. La takhafu illa Allah, ba ta jin tsoron komai a hanya sai tsoron Allah. Wa kuntu fi man iftataha kunuza Kisra bin Hurmuz, ya ce kuma cikin ikon Allah, Allah ya mun tsawon ran da hannuna ina cikin wadda suka je suka yaƙi Kisra, suka buɗe garin Kisra. Wala in talat bikum hayatun, Hadi yake cewa to ni dai na ga wayannan biyun, ku kuma idan rayuwa ta yi tsawo a gare ku, la tarawunna ma qala annabi sallallahu alaihi wasallam Abul Qasim, da sanni za ku ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam Abul Qasim ya faɗa, yukhriju mil'a kaffihi, mutum zai fito da dukiya gwalagwalai cikin hannunsa sadaka, ya rasa wadda zai karɓa, dan kowa ma mai arziki ne. Ghazwat Tabuk, wannan shine ƙarshen sariyar da Ali bin Abi Talib ya je yaƙa. Sai yaƙin Tabuka fi Rajab, an yi shawatar Rajab shekara 9 bayan hijira. Inna ghazwata fathu fathi Makka, malai ce lalle yaƙin buɗe garin Makka, kanar ghazwatan fasilatan bainal haqqi wal batil. Malai ce wani yaƙi ne fa mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Yaƙin da aka yi na buɗe garin Makka wani yaƙi ne, ghazwatul fathi, yaƙin da aka yi na buɗe garin Makka wani yaƙi da ya rabe kawai tsakanin zare da abawa. Wasu suka ce ghazwatul fathi Hudaybiya, dimi magana a baya. Lam yabqa ba'daha majalun liraibati wazan fi risalati Muhammadin inda al-arabi. Malai ce wannan yaƙin da aka yi na fathu buɗe garin Makka ko Hudaybiya ya bar bai bar wani gurbi ba da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, cikin ƙwaryar garin Makka, ya kori kafiran nan, ya kori mushrikan nan, sun falfala da gudu, masu saranda sun yi saranda, masu tserewa sun tsere. Daga nan sai zanto ba a bar wani gurbi na kokwanto ko wani shakka ba a cikin saƙon annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda malai yake nufi shine daga nan kawai tunda manzo Allah ya ci garin Makka da yaƙi, Aka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin gaskiya ne kawai. Allah ne ya turo shi. Idan ba ku manta ba, lokacin da Abraha ya zo daga Ethiopia, Habasha, ya zo zai yaƙi garin Makka, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, duk mutanen garin mu fita muka yi muka bar garin Makka gaba ɗayan mu. Muka ce shi ɗakin da ka zaka yaƙa yana da ubangijinsa, ubangijin ɗakin zai ba ɗakin shi kariya. Me haɗa mu da kai? Dukiyar mu da ka ƙwace, ba mu kayan mu, wannan raƙuman namu ne, amma shi ɗaki akwai mai ɗakin, zai ba ɗakin kariya. Abraha kafin ya zo cikin ƙwayar garin Makka, Allah ya saukan masa ruwan duwatsu daga jahannama. Kaga kenan Allah madaukakin sarki bai yadda da abin da Abraha zai yi ba. Manzo Allah ya shigo har inda ɗakin Allah yake, ya tumbuke gumaka wadda suka yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah wani ya ma kama jikin rigar ɗakin Ka'aba, manzo Allah ya ce a kamo shi a kashe shi. In a ce ba Allah ba ne ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya halakar da Abraha haka zai halakar da Annabi da tawagarsa. Kenan zuwan da manzon Allah ya samu daman yin wannan abu, kenan mai ɗakin ne ya turo shi. To shi sa ne yake cewa sai zanto buɗe garin Makka ya cire kokonto da shakka da waswasi a zuciyar kowa wanda da yana ganin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya turo kansa don ya samu sarauta. Walidhalika inqalaba al-majri tamaman. Male ce daga nan kuma kawai fa sai magudana ta canza, labari ya canza. Wa dakhala an-nas fi dinillahi afwajan, mutane suka dinga shiga addinin musulunci tawaga tawaga, saboda an tabbatar da gaskiyar annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama sai zaharu zalika mimma nuqaddimu fi fasl wufud. Malai ce kamar yadda a gaba za mu maka bayani a fasali da muka ware game da gungu gungu na jama'a da suka dinga zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin musulunta. Wa min al'adad alladhi hadara fi hajjatil wada. Malai sanan za mu sake maka bayani a adadin da suka yi aikin haji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma akwai jama'a da yawa sun musulunta aikin hajjatul wada. Wasu sun dinga zuwa Madina amul wufud, wasu kuma amma aikin haji suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shankai, suka tar manzo Allah a garin Makka, a nan suka yi mubaya suka musulunta. Wantahatil mata'ib ad-dakhiliyya. Malai ce daga nan sai zama internal crisis ya ƙare. Duk wani matsaloli na cikin gida to sai riga sun ƙare. Yanzu maganan Balarabe ya ce wai zai yaƙi manzon Allah, a'a, ya zama thing of the past, ya zama past tense. An gane ai, ya zama kabaru kana, labarin da ne wannan. Eh, a ce wai Balarabe, a'a, babu babu. Dan Annabi yayi wani ƙarfin da babu wani Balarabe zai ƙirji da ƙirji da Annabi. Sannan kuma kowane Balarabe ya yadda ya gamsu da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, saboda ganin ya buɗe garin Makka. Wastadaha almuslimun li ta'limi shara'illah. Sannan musulmai kuma istiraha, suka samu hutu wajen karantar shari'o'in Allah, wa batha da'awatul Islam. Sannan da da'awar addinin musulunci kuma ta dinga yaɗuwa, aka dinga raba, aka dinga baɗa ta ko ina. Sababul gazwa. Malai to me ya kawo yaƙin Tabukan nan ne? Illa annahu kana hunaka quwwatan ta'arradat lil muslimina min ghairi mabrarin. Malai ya ce amma fa ka sani akwai wani matsala, akwai ta matsala mai ƙarfi da ta zo ta gifta wa musulmai ba tare da wani makubutuwa daga musulman ba. Wato wata matsala ta zo ta gifta wadda musulmai sun iya ƙoƙarin su ga sun kauce mata, sun magance ta, amma ta gagara. Akwai abin da ya zanto musulmai ƙarfan kafa, wayya quwwatar Ruman. Malaje shine ƙarfin soji na mutanen Rumawa. Akbar quwwatan askariya zahar ala wajhil ardi fi dhalika zaman. Malaje a wancan lokacin duk duniya babu wani wanda ya kai su ƙarfi a cikin garuruwan da suke da sojoji. Duk duniya ba wanda ya kai su ƙarfi. An gane? Dan duk lokacin da aka ce za a yi yaƙi, to abin da ake jin tsoro shine Rumawa. Su ne babban abin jin tsoro. To sai zanto wannan Rumawan sai suka zo suka ɗan yi break record na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad arafna fi ma taqaddama anna bidayata hadha ta'arud kana bi qatl safir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Haris bin Umair al-Azdi. Mala ya ce abin da ya jawo yaƙin kuma shine akwai wani ɗan aike da manzon Allah ya tura. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura shi akan ya kai wasiƙa ne. Shi wannan mutumin shine Al-Haris bin Umair, sai mutanen Rumawa suka kashe shi. Ala yadi Shurahbil bin Amr al-Ghassani, An kashi ne a hannun wani mutum mai suna Shurhabil bin Amru. Hinama kana safir yahmilu risalatan nabi ila azim Busra. Lokacin da shi wannan mutumin ya ɗauki wasiƙar manzon Allah zai kai wa sarkin Busra, kawai shi wannan Shurhabil ɗin ya kashe shi. Dan aiki ne shi kaɗai aka aika, ba yaƙi zai yi ba. Wa annabi sallallahu alaihi wasallam arsala ba'da zalika sariyata Zaid bin Haritha allati istadamat birruman istidaman anifan fi Mu'tata. Da aka kashe wannan aikin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata sosai, yace a ka'idar yaƙi ai tun a jahiliya ba a yaƙi, ba a yaƙa dan aiki ai. Mazala ya fusata, ya tura tawagar sojoji ƙarƙashin jagoranci Zaid ibn Harisa, wadda suka gwabza da Rumawa gwabzawa mai tsanani a Mu'tata, wadda anan muka ba da labarin an yi wani yaƙi mai tsanani wadda an kashe musulmai matuƙa da gaske. Walam tanja fi akhdhi ath-tha'ri min ulaika az-zalimin al-mutaghadrisina. Mala yace sai dai kuma abin da Allah ya tsara shine ba a samu ɗaukar fansan jini shi wancan a bawan Al-Haris ibn Umair da manzo Allah ya tura din, an je ne a ɗauko fansar jinin sa, ba a samu ɗauko fansar jinin sa aka ƙara kashe wasu ma daga hannun wayannan mutanen azzalimai masu girman kai, ya zama wasu ma a ƙara kashewa. Illa annaha tarakat arwa'u atharin fi nufusil arab qaribuhum wa ba'iduhum. Mali yace amma kuma sai dai akwai abin da a zahiri zaka ganshi kai din sharri ne, amma kuma alkhairi ne. Wa sa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zahiri Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas da aka gwabza an kashe musulmai da yawa, amma kuma sai ya zama wannan kisan da aka yi a Mu'tata ya bar wani abun tsoro mai tsanani a zukatan dukkan Larabawa da ke kewaye da manzon Allah. Suka ce tunda mutanen nan suka gwabza da Rumawa, iya wannan adadin aka kashe musu, gaskiya tsakanin Allah kenan babu wani Balarabe da zai iya gwabza da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Rumawan nan babu sa'an su a duniya a lokacin. Amma gashi sabon manzon Allah sun je sun yi gaba da gaba da su. Ai na faɗa muku, mun yi magana akan mutum 3,000 ne suka yi yaƙi mutum kusan 120,000, amma haka aka yi yaƙin, haka aka yi yaƙin. Da haka to tunda mutanen nan har sun iya gwabzawa da Ruma wannan, babu wani mutum da zai iya gwabzawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Da kaga kenan a can ɓangaren Rumawa an musu ya barna, amma kuma a ta ɓangaren Larabawa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wata himaya, ya samu wata kariya da wani ƙarfi na musamman. A ai dama Larabawa ne matsalar sa babba, da munafikin gida gwanda na waje ai, da mugun gida gwanda na waje ai. To yanzu Balarabe shine mugun Annabi sallallahu alaihi wasallam na gida ai. Mala yace wa lam yakun Qaisara liyasrifa nazarahu amma kana li ma'rikati Mu'tata min al-athar al-kabir salih al-muslimin. Shi Kaisara sarkin Rum sai ga cewa tsakani da Allah yadda mutanen nan suka zo har garin su suka yaƙe su kuma suka kashe musu mutane, in ya bar abin a haka to gaskiya shi yana ga a yadda yake jin ƙarfinsa a duniya shine yana cikin su, yana da shine super power a lokacin, zai sa wasu ƙasashe su rina shi. An fahimta kuwa? Zai sa wasu ƙasashe su rina shi. Shi yasa yake ganin ya kamata ya ɗauki mataki akan musulmai tunda har sun biyo shi har gida, to bari ya bi su har gida don ya tauna tsakuwa don mutane su ji labari kasciya su rina shi. Amma kana yatmahu ilaihi ba'da zalika kathir min qabail arab min istiqlalihim an Qaisar. Daga nan kuma sai yake ganin cewa fa akwai matsala da za ta taso masa. Matsalar shine daga yanzu yadda manzo Allah ya zo ya turo sahabbai aka tinkare shi, to Laraba ba za su ƙara yadda ya ƙara zuwa musu mulkin mallaka ba. A idan suka zo, idan yanzu ya turo mutane sojoji 10,000, 20,000, su wasu yaƙe ku, su kama ku, su kama garinku, su muku mulkin mallaka, daga baya su ba ku yanci, su dinga tatse dukiyarku. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kaga wayannan mutanen da za a turawa, wayannan wanda za su musu mulkin mallaka Larabawa ne. Inda Larabawa ne za su nemi taimakon Annabi, da suka yi taimakon manzon Allah, manzon Allah kuma zai zo ya kore su. Kaga kenan ba za su na mulkan Larabawa ba. Sai ga cewa fa idan bai ɗauki mataki ba, yadda suke mulkin mallaka ma Larabawa matsayin su na Rumawa, daga yanzu Annabi ya yi breaking wannan bond. Sai ga fa ya kamata ya ɗauki mataki tsakanin shi da Annabi. Wa muwada'atum lil muslimin, sannan kuma yadda suke ƙoƙarin su tattaka musulmai, to wannan takun ba zai yi ba. Inna hadha kana khatran yataqaddamu wa yaqdu ila hududihi khatwatan ba'da khatwa. Malai ce wannan sai ya zanto wani hadari ne wanda yake matso musulmai da kaɗan da kaɗan har zai zo yana so ya zo bakin gabarin da musulmai suke. Da haka wani hadari ne, suna ta shiri, So suke su zo su wa manzo Allah irin abin da Qurayshawa su su masa a Ahzab. Kenan ya zamanto babu Madina, babu labarin ta, babu musulmi, babu labarin sa. Ayi kankat. Wa yuhaddidu ath-thughur ash-shamiya allati tujawir al-arab. Sannan kuma tsakanin Rumawa akwai Larabawan ƙasar Siriya, dan boda ne tsakaninsu da Jaziratul Arab da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. An gane? Kaga daga Rum sai Syria sai ɓangaren Jaziratul Arab inda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Sai ga cewa kuma ya kamata ya toshe ƙofar waɗannan Larabawan da suke gaba, su ne kaman abin nan maraba tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Kenan dole ya toshe wannan ƙofar na wayannan Larabawan. Yanzu in bai yi sauri ya ɗau mataki akan manzo Allah ba, za su zo su haɗa kai da Annabi daga baya, mulkin mallaka yake musu, sai su haɗa kai da manzon Allah da su wayannan Larabawan ƙasar Sham su zo su yaƙe shi, dan boda ne kawai raba su. Ka gane? To shikenan. Fa kana yara an alqada yajib ala quwwati almuslimina qabla an tajassad fi suratin khatarin azim la yumkin alqada'u alaiha. Daga nan sai yanke hukuncin cewa yanzu fa ya kamata, ya zama marma dole, wajibi, compulsory, ya ɗauki mataki akan musulmai, mataki mai tsananin gaske, wadda wannan zai sa ya samar da wani tsoro tsakanin shi da musulmai. In ba haka ba, yana cikin wani haɗari wadda in bai hukunta wannan hukuncin ba, in bai ɗau wannan matakin ba, to shi kuma da mutanensa da mulkinsa na cikin haɗari. Wa qabla an yathira al-qalaqil, malice kafin ya tayar da wannan rikita-rikitan wa thawrat da kuma ƙoƙarin canje-canjen siyasa da zai yi na jan hankalin Larabawan da ke kusa da shi fi manatiq al-arabiyya, a yankunan Larabawa da ke kusa da shi, al-mujawaratul Ruman, wanda suna kusa da garinsa. Kafin ya ɗauki wannan abu matakin, sai yake ganin cewa yanzu ya kamata kafin ya ce zai taɓa wayannan Larabawan da ke kusa da shi, ya kamata ya hukunta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yayi wani tunani. To wayannan Larabawan kafin su haɗa kai da manzon Allah, bari ya haɗa kai da su, ya toshe ƙofar su, ya ja su jika dan kar su haɗa kai da manzon Allah, ya haɗu da shi da su su yaƙi manzon Allah. Kaga sai ya zama to shi da suke boda da Annabi kenan shi suke mara baya, ba manzon Allah da suke boda shi ta baya ba. Da haka wa nazaran ila hadhihi al-masalih, malici da tsiyaye kallo ya duba zuwa ga wayannan maslahohin, lam yaqdi Qaisara ba'da malikati mutu sanatin kamila. Kaisar bai ba da shekara ɗaya ba bayan yaƙin Motata, hatta akhadha yuhayyi al-jaysh. Kawai sai ya shirya ya fara kintsa sojoji da mayaka min Ruman, cikin sojojin Rumawa, wal arabu tabi'atu lahum, da kuma dukkan Larabawa da suke da alaka kyakkyawa tsakaninsa da su, yake ta hada kansu, yana ta hada kansu min Ali Gassan, cikin kabilun Laraba na Ali Gassan wa ghairihim, da wasunsu. Yana ta jan hankalinsu, yana ta lobbying ɗinsu, yana ta musu siyasa a haɗa kai da su da shi, tunda su masu bautan gumaka ne, shi a haɗu a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba da yujahhizu lima'arikatin damiya fasila. Daga ne ya fara kintsawa don ya shirya wani yaƙi wadda za a yi jina-jina tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-akhbar al-ammatu an istidad Ruman wa Ghassan. Mala ya ce to akwai labari gamamme da ya dinga zuwa garin Madina game da shirin da Rumawa suke da kuma ƙabilun Larabawa na Ali Ghassan. Ka san idan mutum ya fi ka ƙarfi kuma sai aka ce zai kawo maka hari, kafin ya zo ma sai ya firgita ka. To wannan labarin gaba ɗaya ta da hankalin garin Madina. Wa kanat al-anba tatarama ila al-madinati bi i'dad Ruman. Labari sai yake ta zuwa wa garin Madina game da irin sojojin da suka tanadar, maya abin nan kayan yaƙin su, shirin su, abincin su, sojojin su, tanadin da Rumawa suke ta sai yake ta zuwa garin Madina. Ka san kuma abinka da sharrin shedan, har akwai abin da ma bai kai ma za a rubuta shi. Labari a lokacin da wani aka bashi guda ɗaya zai maida shi ya koma biyu, wani kuma ya maida shi ya koma nawa? Uku. Ah, to ai kai ma na farkon ka maida shi biyu ai. Lil qiyam bi ghazwatin hasima didil muslimin. Ma da ya ce suna shi domin su yaƙi musulmai, su yi wani yaƙi na rabare ni. Hasima shine yaƙin da zai rabare ni tsakaninsu da musulmai, ya zama musulmai su gane cewa su ba sa'an su ba ne. Da haka sha suka yi wannan mummunan shirin. Hatta kana al-khawf yatasawwarhum hina kullu hinin.
Har aka yi matakin da a garin Madina gaba ɗaya a kowane lokaci tsoro ya kewaye mutanen garin Madina. Da daddare fa idan kuliya ta ɗan bukan kwano sai a firgita a tashi duk mutanen unguwa. Ta ina ne, ta ina ne? Da rana idan aka ji wani ya taho a bayan gari ya hango wani bai gane ba da kwali da baka, sai ya shigo gari a ɗari, kowa sai sa jila. An riga an firgita an tsorata. Maliki cewa la yasma'una sautan ghayra mu'tadin illa wa yazunnunahu zahruman. Daga sun ji wani ɗan sauti da ba a saba ji ba, sai su yi tsammanin sojojin Rumawa ne suka shigo garin Madina. Dan su an san ba maganan wai a tare su a bakin gari ba ne, sai dai kawai a jira a nemi taimakon Allah. Eh, dan abin ya fi ƙarfin a ce za a fita a ɗage ji. Ai lokacin da aka zo Ahzab ma haka manzo Allah ya ce mu zauna a garin mu. Da haka sai ai su ba magana a ce bari a je a tare su ba ne. Kawai su an yi saranda ana jiran kawai ya za ta kasance ni. Taimakon Allah kawai ake jira. Daga an ɗan ji wani ƙara sai a fara tsammanin to kuma shikenan sun zo. Kamar da ne ai, dan taya ta fashe sai a ce bau. Wa yadharu zalika jaliyan mimma waqa li Umar ibn Khattab. Mali ce ga za ka gane abin a fili in ka duba case din da ya faru da Sayyidina Umar. Faqad kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam ala min nisa'ihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kauracewa na tarawa da matansa. Allah wallazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Manzo Allah ya kauracewa shimfiɗa ma matansa shaharan. Manzo Allah ya musu daukewar wuta na wata guda fi hadhihi sana, a wannan shekara ta taran. Wa kana hajaruhunna wa atazala anhunna fi mashribatin lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace musu ne saboda wani laifi da suka masa akan wani akwashi da yake shan ruwa da shi. Akan wannan suka Annabi sallallahu alaihi wasallam laifi manzo Allah ya kaurace musu. Walam yufdin sahaba ila haqiqati al-amri fi bidayati. A farko sahabbai ba su gane asalin abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaurace matan ba. Kauracewar ma ba a fahimce ta a matsayin kauracewa ba, sai aka yi tsammanin Annabi ya saki matan ne. Fa zanu annabi tsallaka hunna, sai aka yi tsammanin ai manzo Allah matan ya saka. Kowace mace ta ce rabon manzo Allah yau kwana 20, ni fa kwana sati 2, ke fa kwana 18, Annabi rabon da yadda ya tara da ni. A wanda yasa sai sahabbai suka dinga tsammanin cewa manzo Allah ya saki matan ne, kamar suna zaman a zana gidan shi ne suna yin idda. Fasara fihim alhammu wal hazn wal qalaq. Kafin ka ce mai kawai sai damuwa da kunci da halin kaka na kai gaba ɗaya ya bayyana a cikin sahabbai. Ya gudu Umar bin Khattab wa huwa yarwi hadhihi alqissa. Sai na Umar da kanshi yake ba da labarin wannan abin da ya faru. Yace wa kana li sahibun min al-ansari. Asali dama ina da wani aboki dan garin Madina. Idza ghibtu atani bil khabar. In ni ban je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to shi zai je. Ni ina gida sai ka min labarin abin da aka yi a majalisin manzon Allah. Wa idza gaba kuntu atihi ana bil khabar. Idan kuma ni na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam karatu, shi yana gida, sai yanzu in kwasa masa ƙofa in bashi labarin hadisan da manzon Allah ya karantar da mu da ayoyin da suka sauka. Haka muke. Wa kana yaskunani fi awalil Madina. Okay. Eh, sun kasance suna zama a can saman garin Madina, can bakin gabar gari, can bakin gari. An gane, kamar kace su jimci da haka, can bakin gari. Yatanawaban ila nabi. Sun kasance suna canjin rana na zuwa wajen manzon Allah. Yau zaka je, gobe ni zan je. Yau zaka je, gobe ni zan je, haka suke yi. Wa nahnu natakhawwaf malikan min muluki Gassan dhukira lana annahu yuridu an yasira ilaina. Yace sai na Umar ya ce to a lokacin dukkan mu da ni da shi da duk mutanen anguwa da duk mutanen Madina gaba ɗayan mu a tsorace muke saboda jin labarin sarkin Ali Gassan, wannan Laraba wanda shi wancan Baruman ya haɗa kai da su, kun gane? Kaisar ba ya haɗa kai da mutanen Ali Gassan Ruma Laraba nan ba? To sai ya shirya cewa sai ake ji raɗin cewa Larabawan ne za su fara zuwa Madina su fara yaƙin kafin shi ya biyo baya. Idan wayannan suka firgita ku, kuna ƙoƙarin ku tarwi wayannan, sai a turo muku masu yawan. To suke jin labarin kamar Ali Gassan na zuwa, to suna tsammanin cewa suna hanyar zuwa. Faqadim tala'at sudurina minhu. Sai na Umar yake cewa kirazan mu, zukatan mu gaba ɗaya sun cika da tsoron wayannan sojojin Ali Gassan da suke zuwa, ba ma Ruman ba tukunna. Fa idza sahibi al-ansar yadqu babi. Kawai sai wannan makwabci na ba ansaran, sai na ji ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofar gidana. Gwan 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 gwan. Fa qala ifta ifta, ya ce buɗe Umar, buɗe Umar, buɗe. Kaga kuma dama tsorace ake. Fa qultu jal Gassani. Sai na Umar ya ce sojojin Gassanawan sun iso ko?
Faqala bal ashaddu min zalik. Yace ai ma ai sojojin Gassanawa ne ma suka zo, ai da sauƙi, wanda abin da wanda suka zo mana ai yafi ma sojojin Gassanawan tsanani. Me zai tsammani su waye? Rumawa. Yace tazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azwajahu, sai ya ce ai manzon Allah ya saki matansa. Ai manzon Allah ya saki matan shi yafi wannan yaƙin muni. Wa fi lafzin akhar annahu qala, wani lafazin yake cewa wa kunna natahaddas wa kunna tahaddasna anna ali Ghassan tan'alun ni'al bi ghazwina. Yace mun dan yi tattaunawa akan cewa tawagar Ali Ghassan sai shirya tsaf domin zuwa su yaƙe mu. Fa nazala sahibi yawma nawbatihi. Shi makwabci na sai zama to ranan shi ya sako ya zo garin Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faraja asha'an, sai koma anguwar mu, ya koma mana anguwa da daddare. Kaga inda da rani ma zaka ce da sauƙi, ido na gani ido. Sai ya koma mana da daddare. Fa daraba babi darban shadid, ce da ya zo ya samu ƙofar gidana ya dinga bugawa bugawa mai tsanani da kan zai balla mun ƙofar. Wa qala anaimun huwa, yana cewa wai Umar din bacci yake ne? Fa fazi'tu, ya ce kanka ce me na firgita. Fa kharajtu ilayhi, na fito wajen shi da wuri. Wa qala, ya ce hadatha amrun azim, ya ce wani al'amari babba fa ya faru. Fa qultu ma huwa, sai nace masa me faru? Ajatil Gassan, sun zo Gassanawa sun zo ne? Fa qala la, ya ce a bal azamu minhu wa atwal, ai abin da ya faru ya ma fi girma akan zuwan sojin Gassanawa kuma ya fi shi tsayi. Tsallaka Rasulullahi nisa'ahu, manzo Allah ya saki matansa. Wa hadha yadullu ala khuturati al-mawqif. Malice wannan yake na maka hatsarin a yadda sahaban Nabi sallallahu alaihi wasallam suka firgita saboda jin tsoron zuwan wayancan Rumawan. Alladhi kana yuwajibu al-muslimin bin nisbati ila Ruman. Malice in ka duba wannan abin ya firgita sahabbai ƙwarai da gaske, ya tsorata su saboda abin da suka san za su tunkara na yakan wayannan Rumawan. Wa yazidu dhalika ta'akkudan ma fa'alahu al-munafiquna hinama nuqilat ila al-madinati akhbaru adad Ruman. Malice kuma abin da zai ƙara tabbatar maka wannan shine abin da munafikai suka aikata a lokacin da labari ya zo garin Madina cewa Rumawa na shirin zuwa suka manzon Allah hari. To kaga shi munafiki ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci. Kamar yadda suka yi a lokacin Ahzab, gwalalo suna ganin in dai Qurayshawan garin Makka suka shigo to yanzu ba labarin Annabi da sahabbai. To sai suke ganin a to tunda wancan Allah ya maida su, ai ga wasu sojojin nan. To sai suke ƙoƙarin su ga sun ƙara kunna wata fitar fitina tsakaninsu da manzo Allah ta yadda za su ware da babu ruwansu da Annabi, ya zama in wayancan sojojin su iya manzo Allah za su yaƙa da shi da sahabbai. Fa bi ragmi ma ra'ahu haula'i almunafiqun min najahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi kulli almayadin. Ma ce duk da abin da wayannan munafikai suka gani na nasarar da manzo Allah a dukkan filin yaƙi-yaƙi da yayi, in ba annabin Allah ba ne ba, Allah ba zai ki bashi nasara haka ba. Wa annahu la yujal min sultanin ala zahil ard. Daga nan sun fahimci cewa manzo Allah babu wani sarki da manzo Allah yake jin tsoron shi a ban kasa, babu shi. Tunda duk yaƙi-yaƙen da manzo Allah har Ruma annabi ya kai musu hari. To amma kaga ya kamata a ce su gane gaskiyar annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da yake munafiki munafiki ne. Bal yudhibu kullama ya'taridu fi tariqihi min awaiq. Sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kawar da dukkan wani abin da yake bujiro masa akan hanya na matsala, kan kace me za su ga manzo Allah ya kawar da shi kawai. Su wane ma sun taso, Annabi ya sa sun yi shiru. Su wane sun ai da ba wanda ake jin tsoro irin mutanen Qurayshawan garin Makka, kan kace mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu keep quiet, lokaci ɗaya manzo Allah ya sa su kai shiru. To kaga wannan yasa wannan ya kamata ya nuna musu cewa addinin manzo Allah addinin gaskiya ne, dan sun ga manzo Allah baya fuskantar wata matsala a harkar isar da sakonsa. Duk wani abu da zai taso manzo Allah kawai clearing din shi yake wuce. Wa bi ragmi hadha kulluhu, malai ce duk da ma wannan gaba ɗaya, tafika haula ila munafiqun, wayannan munafikan ba su gushe ba, ya amaluna ma fi tahaqquqi ma kanu yakfawnahu fi sudurihim, suna taburatan su ga sun cimma abin da suke boyewa a cikin zuciyarsu na sharri ya samu Annabi. A zahiri za ga kamar suna dariya ana fara'a, a burinsu a zuciyarsu so suke cimma burinsu na siga babu manzon Allah, babu labarin shi. Wa ma kanu yatarabbasuna min ash-sharri bil islam wa ahlihi, kuma suna so su ga sun cimma burinsu na siga babu wani abin da musulunci ya kai zuwa ko ina. Sun kasance suna da kwantan sharri ma musulmai da kuma 'ya'yan musulunci gaba ɗaya. Da haka kenan sai shina buratan su ga Kullun zaman dakon da suke shine ya musulunci zai zama, musulunci zama babu shi, ya za a wayi gari babu wani musulmi mai sallah a ban ƙasa, sai su dama kafirai ne, sai da batun gumakansu. Dan su bautar da ake wa Allah ta dame su. Sun yadda sun nuna sun musulunta ne kawai dan kar manzo Allah ya yaƙe su, amma ba wai sun musulunta a zuciya ba ne. Wa nazar ila qurbi tahaqquq amalihim, malai in kai duba zuwa ga kusancin san su tabbatar da burin su, an sha'u wakratan lidassi wa ta'amur. Malai sai sun shirya wani dan plan na makirci da kuma cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi surati masjidin. Malai sai sun tsara abin ne ta fuskan masallaci. So suke a ci nasara akan manzo Allah, amma suka yi plan, suka ce ba shi ya zo da shirin ayi masallaci, ayi sallah masallaci ba, eh to sai suka shiryo plan ta gina wani masallaci. Oh, Masjidid Dirar shine masallacin da Allah ya ba mu labari a cikin Bara'a. Masjidid Dirar assasu kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa isalan liman haraba Allah wa rasula. Sun asasa wannan masallacin ne dan kafirci da kuma raba tsakanin musulmai da kuma duk wanda zai yi tanadin yaƙan Allah da manzo. An gane? Wato sun shirya masallacin ne dan su dan matsar da kansu gefe, su ce sun yanzu kaga in yanzu a masallaci Annabi da gaba ɗaya ake sallah, ai ya zama kanmu gaba ɗaya haɗe ne ba. Idan suka gina wani masallaci, misali kaddara a Jalari, za su koma can da sallah ba? To yanzu sai su dinga dan lobbying mutane cewa Ruma wannan na zuwa, duk wanda baya so ya shiga cikin wanda za a kashe ya dawo mu haɗa kai nan mu koma gefe. Daga Rumawa sun taho, sai je su ramu Rumawa su gaya musu cewa to babu ruwan mu, wannan masallacin da kuke gani kangi ne kawai, mun dan yi ne saboda kare yaƙi mu, dama ba ma tare da shi. Kaga sai zanto wani waje ne na shirya makirci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abin da ake so a masa na cin mutunci. Wa aradu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yusalli fihi. Sai suka zo suka samu Annabi suka ce ya manzo Allah, muna so ka zo kai sallah a masallacin mu. Wa innama maramuhum bidhalika an yakhda'ul mu'minina, sun shirya wannan tsarin ne don su ha'inci mu'minai, su yaudari mu'minai. Fala yufdinu ma ya'ti bihi fi hadha al-masjid min ad-dass wal mu'amalati diddahum, dan su ɗauke hankalin musulmai na irin shirye-shiryen makircin da za a na musu a wannan masallacin, hankalin musulmai kare je kai. Idan yanzu misali aka ce wannan makiyinka ne, duk lokacin da ka gan shi da wani mutane guda huɗu biyar suna magana, idan ka san makiyinka ne, me za ka yi tsammani? Ana maganar ka. To amma yanzu idan muna masallaci musulmai ne mu ma, su ma suka gina masallaci suna sallah, dama a zahiri musulmai ne, ai ba za mu yi tsammanin cewa wani abun cutarwa suke mana ba ko? To sai suka shirya wannan plan din, amma masallacin an tsara shi ne dan a dinga tsare-tsare da plan yadda za a dinga cutar da manzon Allah da sahabbai, ba wai dan a yi sallah ba ne. Amma an yi haka, an gina abin da sunan masallaci dan a wofintar da hankalin sahabbai, kar hankalin su ya je kai na cewa wani abu zai wanda zai cutar da su. Wala yaltafitu ila man yarud ma man yarudduhu wa yasdir anhu. Aka musu haka ne saboda kassu karkatar da hankalinsu ila man yarudduhu, zuwa ga duk mutumin da zai ce wannan masallacin fa ba mu yarda da shi ba. Za su ce idan za ka ce ma wannan masallaci ne ba yarda da shi ba, za ka ce haba bawan Allah, masallaci kuma kana zargin zai cutar da musulmai? Kaga yanzu kaga sun fake da masallaci, amma sun hana wanda zai gaya maka illa da za a ma ka ɗauka illa za a maka. Wa yasdur anhu, kuma sun kasance suna fa'ida masallaci wajen katange dukkan wani wanda yake so ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunta. Fa yasiru wakratan ma'amunatan li haula'i almunafiqin, wannan sai zanto wata dama ce amintacciya ga su wayancan munafikan, walil fuqa'ihim fil kharij, da kuma dukkan abokanan hulɗarsu da irin masu mugun nufi akan manzon Allah da suke waje. Sai ya zanto masallacin can ya zamanto musu wani kamar headquarter na shirya makirci ma Annabi da sahabbai. Amma kai ba za ka gane tunda a masallaci ake abin. Walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhara salati fihi, sun gayyaci manzo Allah ya zo ya sallah, ya ce zai yi. Annabi sai ya jinkirta bai je ya sallar ba, ya ce zan ji, amma ila hufulihi min al-ghazwa, ya ce sai na dawo daga yaƙi tukunna zan yi sallah a wajen. Da shagurihi bil jihaz, sai da manzo Allah yana ta shirya yaƙi yaƙin da za a je a yi da wayannan Rumawan da ake shirin za su zo su. Manzo Allah ya ce zan ji.
Amma kun ji labarin Ali Gassan suna zuwa, Rumawa suna zuwa, da haka yanzu muna shirin yaƙi ne, sai mun je mun gama, yanzu zan je masallacin muku sallah in sa muku albarka. Yanzu muna shirye-shiryen yaƙi, ba da lokacin da zan je garinku, zan je can anguwarku bayan gari muku sallah. Fa fashalu bi maramihim. Malice wannan yasa sai suka samu failure, suka samu rashin nasara a abin da suka yi nufi. Wa fadahumullah, Allah madaukin sarki kuma ya tona asirin su, ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan masallacin masallaci da aka assasa don cutar da kai da sahabbanka. Kisa Allah ya ce Masjid Dirar irsadan wa tafriqan liman haraba Allah wa rasula. Allah ya ce an shirya shi idan ya zanto wani matattara ne na wanda za su yaƙi Allah da kuma shirin dakwantan dukkan wani wanda yake son ya ga ya goyi bayan kafirai, ya ga ci bayan ka, to wannan ya zama to kamar wani headquarter ne, wajen mashawarta ne nasu. Allah ya gaya manzo Allah ga abin da suka tsara, ga plan ɗinsu, Allah ya tuna musu asiri. Hatta qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hadimil masjid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qama bi hadimil masjid. Manzo Allah ya tura sahabbai ya ce aje a rushe masallacin daga sama har ƙasa. Ba da kufuri min da gazwi, bayan manzo Allah ya dawo a wannan yaƙin, badal an yusalli fihi, a madadin annabi ya salla a cikin ma sai ya ce aje a rushe masallacin gaba ɗaya. Don wannan malamai suka idan aka samu masallaci ya zanto cutarwa yake wa musulmai, ya halatta a rushe shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbi. Wani na cewa assalamu alaikum malami, ne hukuncin namijin da baya zuwa sallar juma'a har na tsawon wata ɗaya kuma da lafiyarsa? Kai
Mutum ta rubuta
Wake ta online? To, ita dai sallar juma'a a masallaci wajibi ne. Sallar juma'a wajiba ce, farilla ce, shi yasa ta mai ma gurbin azhar. Duk mutumin da ko da kaddara azhar ma tukuna da bata ma ta kai matsayin ma sallar juma'a ba, rashin zuwanta ai babban laifi ne. Shi yasa Annabi almanzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na kusan umarci wani yayi sallah da mutane, in samu gumaguman itace a shirya mun su, in sa wani ya limanci, in bi gidajen mutanen da ba sa zuwa sallar jam'i in ƙona gidajensu a kansu. Azahar ma kenan, ballantana juma'a. Akwai ruwa da tana cewa dukkan mutumin da ya bar juma'a guda uku ko guda huɗu da gangan, babu dalili, ba halin bulaguro ba, ana masa zargi da sifan munafurci. Da haka ba ƙaramin haɗari ba ne a ce musulmi baya zuwa sallar juma'a masallaci, ba ƙaramin haɗari ba ne. Amma wani zaka tarar ba lafiya ƙalau ba, wani zaka tarar wallahu alam, wani bokaye ne suke ba su asiri. Daga cikin abin da za su yi don biya wa aljanun da suka sa bokan ya musu aiki, kai kuma bokan ka zo ka same shi gaya masa matsalar ka, daga cikin hanyoyin da za a bi a biya wa aljanin da shi kuma zai biya ma buƙata, shine a raba ka da wani abin da an raba ka da shi ka fita musulunci. Wani za a ce ka daina sallar juma'a a jam'i, kaga ana so a fidda ka cikin musulunci ne. Wani kuma a ce ka daina yin sallah da alwala, za ka yi sallah babu alwala. Wani kuma za a ce maka ka yi sallah babu karatun fatiha kwata-kwata, za ka yi sallah kuma mutane za ka na ja sallar, ka zama liman, da haka kawai sura za ka na karantawa. Da haka kaga ba za ku taɓa gane a azahar da la'asar ba, kawai sai dai kawai ga an yi ruku'u, za ku yi tsammanin an yi fatiha da sura, shi munafiki bai yi ba. Da haka ba zai taɓa yiwuwa aljani ya biya maka buƙata ba sai idan ya kautar da kai daga tafarkin ƙwarai. Da haka wasu sakaci ne zunzurutu, kawai shi bai san haɗarin da yake ciki ba ne yasa yake wasa da sallar juma'a. Wani kuma galibi galibi abin da yafi faruwa in dai a garin musulmai yake, Ba a garin da ba musulmi ba tana ce bai san matsayin juma'a cikin addinin musulunci ba. Inda a garin musulmi yake, zaka samu akwai wani biyan buƙata na boka ko matsafi ko wani abu shi sa yake yin wannan abu. Muna masa addu'a da yana cikin haɗari mai girma. Wannan abin zai iya kaiwa zuwa ga imanin shi ya ɓare, zai iya kaiwa zuwa ga ya zama yana da sifa ta munafurci, ko ya kai shi ma zuwa ga fita a cikin musulunci gaba ɗaya. Dan wani abu sha'air ne cikin sha'airud din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata ƙwarai da gaske zuwa sallar juma'a, ba a wasa da ita ko kaɗan. Da haka abin da za mu masa fata shine Ubangiji Allah ya gane da shi, Allah madaukin sarki ya gyara shi, Allah nuna masa abin da yake ciki da haɗin da yake ciki, ya sa ya bari ya daina. Assalamu alaikum wa rahmatullah.